والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتماني أبو إسحاق على وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya muna zama na 125, yau muna zama na 126. Ba mu ƙarasa tahalilinsa ba, wanda mun yi magana ne akan matakai guda uku. Akwai ƙurbu, wanda in aka ce ƙurbu na kusanci ga Allah, in aka ce ƙurbul musafati da ƙurbul ittisali da ƙurbul nisbati. Abun wani yadda jiya dai na yi bayani a kai, wallahu alam, yadda abin yake gudana kamar abu ne guda uku: ƙurbul musafati, ƙurbul ittisal, ƙurbul nisba. To shi ƙurbul nisba wato kusanci ne wanda yake tare cikin haizi, bi ma'ana ƙabda ta ƙabda na yimƙin, ma'ana babu inda Allah baya nan, shine babu inda Allah baya nan, kuma babu wanda Allah baya tare da shi, babu wanda shi kuma baya tare da Allah. Dole kowa yana tare da Allah, saboda cikin haizinsa ne wato hadaratul wannan hadaran take. Saboda haka in aka karanta musafatin na nisa ko ittisalin na saduwa, gudun wala ta liman sabon nasara kenan, amma yau da ila hululun sara, kamar Allah ya sauka a jikin mutum, ko kuma ka an kusanci Allah amma a nisba.
A nan
To wato shine yafi sauƙin fahimta, yafi sauƙin zama lafiya, kuma yafi sauƙin karka fada cikin wani tarko.
faɗa cikin
Domin wannan shine ma'anan, shine manzala shauja ne ke cewa man kashaftu lahu an sifati, cikin faɗin Ubangiji cikin ishara, man kashaftu lahu an sifati, duk wanda na yaye masa siffata, alzamtuhu adaba, to zan lizimtar da shi wajen ladabi. Man kashaftu lahu an sifati, duk wanda na yaye masa siffana, alzamtuhu adaba, dan lizimtar da shi. Ba shi kawai haka yadda yake, dan lizimtar da shi yadda yake. Wa man kashaftu lahu ƙasa ƙasa, wa man kashaftu lahu an zati, idan kuma na yaye masa zati na, alzamtuhul adaba, to wannan adaban halaka ne amma na fana'i.
Na'am.
Kaga jiya na ja shi kawai a gurguje, amma al'adabu huwal istihlaku, karewa.
Ƙarewa ga
To amma kaga istihlakun shine wancan Alzamtuhu al'adaba, zan sa in na yayi masa siffofina to zai gane ni, zan lizimtar masa dole mun ladabi, zai samu ladabi. To amma iza wanda kuma idan na yaye masa zati na, alzamtu al'adaba wa istihlakun, inna hadha al'adaba, shi wannan adabun huwa gayatul arabi, shine gaya na abun nema, shine gaya wa matsalubul abidi, abidi bayi gaba ke ɗaya, shine kuma maneman bayi. Fa innahu kaga ainul wusuli, kaga ka riga ka tafi kenan, ka kare. Wa fi fana'i fana fana'i, wa fi fana'i wajadtu anta. To kaga nan shi nan ya ce gairu ne, amma ainul wusulin shine ya fi daidai, ainul wusulin. A'a, nawa gairu ne, amma naka ainul wusuli ne, to nakan ya fi nawa kyau bugu. Wa ammal awamu, su ammawa, fa innahum, su awamu arha alaihi alhijab, alaihimul hijabu, an saka musu hijabi, shine arha, kaman wannan labulan in aka sake shi shine arha. Arha ya falam yarau rabbahum, ba su ga ubangijin ba, wala arafuhu, ba su san ubangijin ba, fashtagalu bi hawahum, sai suka shagala kawai ba kowa, sai son zuciyarsu wa shahawatihim da shahawarsu, ma a kaunihim bai ne dai, amma kuma ga su a gaban shi, amma fa su ba su san shi ba. Ba sa ganin shi, ba sa wani abu. Kaga ma'ana shine yarda da kai. Yarda da kai, ka ture ba za ka ga Allah ba, Allah ba zai ganka ba, to kaga kuwa za ka yi abin da ka ga dama. Yawwa, kaga ai har yanzu wasu suna ganin aka mutu ba za a dawo ba, an gama kenan. Waɗansu iya tunaninsu kenan, in an mutu kawai a mutu, saboda haka kawai a rayu, kawai rayuwa ita ce. To wannan kuma dabbanci ne ai. Yawa, to wannan kuma amma matsayin ammawa sun shiga cikin wannan da yawa. Na ma kaunin bai ne dai, kuma gashi nan suna gaban Ubangiji ne, iz la yarawnahu, domin ba sa ganin sa. Lakin mawdi'ut tahqiqi, amma gurin da ake son a tabbatar da abin, ani kullu wahidin minhum, kowane ɗaya ya yiwu ya san haka, wa minan nabiyina was siddiqina wa man ba'dahum, ya kamata kowa ya san haka daga annabawa da siddiƙai da wanda suke bayan su. Kullu zalika muradullahi, dukkansu manufan Allah ne ya samar da su. Duk wa'inda ka sani muradullahi ne. An yi annabi ne saboda muradin Allah, an yi kafiri ne saboda muradin Allah. Saboda haka dukka a cikin muradin Allah ne, ba wanda aka yi shi wajen waje. Dukkan muradin Allah ne. An yi wuta muradin Allah ne, an yi aljanna muradin Allah ne. Saboda haka ko ina akwai abin da ake nufin a yi. Nan ga ma'aikatan tsari ne, kullum mai sirrin lima khuliqa lahu. Saboda haka mai ibadan wuta haka aka yi shi, kuma haka Allah yake so ya yi shi. Mai ibadan ya samu aljanna haka aka yi shi, haka ake son a gan shi. Mai ibadan tsoron wuta yin ya samu aljanna haka aka yi shi. Mai ibada tsantsa ba don tsoron wuta ba, ba don a bashi aljanna ba, haka aka yi shi. Muradin Allah kenan da shi. To haka zai tafi. Kaga kullum mai sirru lima khuliqa lahu, akan haka yake tafiya. Saboda haka wannan shine in ka duba zaka ga dukkan ma baina sakini wal mutaharriku baina yadil haqqi walau kana wa fi hadha al maidan, da kafiri da musulmi da mumini da siddiqi da salihi da annabi da mala'ika gaba ɗaya suna cikin wannan haizin ne. To na nisba ne, babu wani abin da Allah baya kallon shi. Saura kai ne kana kallon Allah, shine tashin hankalin. Yawwa, kai an zaɓe ka daga cikin masu ganin Allah ne, kana kallon Allah cikin lamarukanka ko baka kallon Allah cikin lamarukanka?
To wannan shine abin da ake son a gane. Kullu zalika muradullahi minhum, laysa minhum wahida, babu wani ɗaya daga cikin su wanda shi ya zaɓa, huwa fi zalika bi nafsihi, yayi wannan abun da kansa. Bal kullu wahid minhum, kowanne ɗaya, huwa bi iqamatillahi lahu fi zalika hal, Ubangiji ne ya tsaye da shi a wannan halin. In aka kora ka kai wuta, to haka Allah yake nufi. In aka kora ka kai aljanna, haka Allah yake nufi. To shi yasa sai aka ji, to ya Rasulullahi, tunda haka ne, to ko kawai a tsaya, tunda Allah ya riga ya yi yan wuta yan wuta ne, yan aljanna yan aljanna ne. Ce a'a, ba haka Allah kuma yake nufi ba. Ya yi nufin ya haɗa ku, ku je ku gwada, kowa ya fito ya yi mu'araka.
A yi mu'araka.
Kaga fahadainakum najidaini falaqata hamal Aqaba. Na ba ku chance ku je ku yi abubuwan da za ku yi, amma ku dawo. Shin za ku ɗauki manufana ko kuma za ku ɗauki manufanku? An ba ku dama. Kawai an yi wa mutane sakiwawai ne. Haka aka yi, a ƙyale ka in kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari. Shi yasa ake cewa al'ajazu an darkil idraki idraku wal bahas fi zatillahi ishraku.
والذين جاهدوا.
Idan ka ce kayi kayi ka san Allah baka san shi ba, to ka san shi. Kayi kayi ka san Allah ka kasa gane shi, to ka san shi. Saboda gajiyawan saninsa shine saninsa. Amma kayi aikin. Wal bahas fi zatin lahi, kuma ka yi bincike a cikin zatin Allah, ishraku, shirka ne.
Ya
Saboda ba abin da zaka iya ganewa fi zatin lahi, fi zatin lahi ba abin da zaka iya ganewa. Allah ya kiyaye.
والذين جاهدوا فينا.
Lanahdiyannahum subulana wa anna Allah lamal muhsinin. Summa inna zatal hali, sannan shi zati na halin arifi, tablagu an takuna hiya amilatu, to da ta isa ta kasance ita ce mai aiki fil ashiya'i, cikin abubuwa, bila da'ain, ba tare da du'a'i ba, wala zikirin, ba tare da zikiri ba, tablagu da ta isa wannan gurin. Zatul hali, inna zatul hali na arifi tablagu, da ta isa an takuna hiya amilatu, da ta zamo ita ce amila fil ashiya'i, mai daidaita abubuwa, bila du'ayin wala zikirin tablagu. Hatta annahu, da ma har zai kasance lawijita ma alaihi alaf rajulin, mutum a haɗa masa mutane 100,000, I am sorry, alfu rajulin, mutane 1000, yakturu na fi mahallin, su kashe, ya kashe su a cikin muhalli ɗaya, laisa fihi gairuhu, babu wani sai shi, har su ta'ajiza igasatu, wanda suka gajiya ga barin a taimaka musu. Summa na ɗaka hatta annahu lawita ma alaihi, da za a tara masa mutane 1000, yaktulunahu, su kashe shi, fi muhallin laysa fihi gairuhu, a gurin da ba wani sai shi, har su ta'ajiza igasatu, baya neman taimakon wani, ba za a iya ba. Summa na ɗaka fi damirihi, sai ya yi furci a cikin an yi ajizu, su gajiya, a wata harraka da miruhu, ko zuciyarsa ta motsa, li ajazihim, da gajiyawansu, ajazu anhu fil hini, sun gajiya, za su gajiya a wannan lokacin, ba za su iya ba. Saboda a lokacin ya zamo a haɗa mutane 1000 su kashe ka, ba za su iya ba, ba za su iya ba. In sha a tafriqa shamlahum, idan yana so sai ya rarraba ƙarfinsu. Wa qala qitalu bainahum fil hini, su da suke neman kai lamirinka ne. Wato wannan shine rijalu tasarrufi. Rijalu tasarrufi kenan. Ka ta samma mutum sai shi sai haɗa ku faɗa. Da zuciyarsa da ta yi fihinin a lokacin sun taso maka ne, za su hayyake maka yaƙi, sai ka juya sai su zama abokan faɗa, kana kallo.
Su ya su.
Eh, su ya su. Kuma su kakkashi junansu gabaki ɗaya, kai kuma ka fita. Saboda ka riga ka zamo abin da ake buƙata, ka kai. Wa ajizu anhu wa in sha'a an tunazzala alaihi illat, Al-ma'rufa, idan kana son ka sauka musu da wata illa sananniya inda al'amati bin nuqdati, da wani yanki, wahiyar subbatu shine tabbatuwa, nazarat alaihi filhini, shi ma abin da ya faru a kansu. Wa ta'addalat harakatu minhum, za ka ɓata dukkan wani motsin su. Falam ya qadiru duna an yasta'izu billah, ba za su iya komai ba sai dai a nemi Allah ya kiyaye kawai. La na yaf'alu al-ashya billah, domin yana aikata duk abubuwansa da Allah ne. Duk abin da aka yi haka suke yi. Za ga wannan rijalu tasarruf ɗin suna da daɗi, suna da daɗi matuƙa, amma suna jin kunya.
Na'am.
Suna jin kunya saboda ai sun san Allah.
Na'am.
Idan mutum ya san Allah, ai da yawa an suka ga duk wani abin da aka koro, in suka ga abin sai su kau da kai, saboda suna ganewa Allah yana son ya yi wa waɗansu rahama ne.
Na'am. Sai ba za a kula wannan al'amarin da yake.
Sai a kau da kai. Mutane sun gaji, suna tsoro, amma su kuma sun gane in ba a yi haka, in ba a bi wannan hanyar ba, a wannan tsarin bala'in wasu za su yi shahada.
Na'am.
To su kuma su kalli musu lahiran
Wato kaman kaman kaman
ya fi musu zaman duniya, amma su ai ba abin da suka sani. To in aka kalli musu lahiran sai a kau da kai. To shi yasa wasu daga suna ganin abin da Allah zai yi ba za su yi magana ba. Ƙaramin wali shine yake shiga cikin kowane harka. Duk gurin da aka yi ce kawai ai takulin ɗin abin, duk abin da ya yi takulin abin, amma su suna ganewa.
Mm.
Shine waƙiyar da ta faru na Sayyidina Rasulullahi, wanda aka yanka sahabbai 70 aka zuba su a rijiya.
Mm.
Ba annabi Muhammadu bai san abin da zai faru ba ne, a'a ya san hanyar komawansu wajen hutawa ne wajen Allah, a za su tafi shahada ne.
Shahada ne.
To ana ganin wannan za a ƙyale saboda mu kuma a nan a cikin tashin hankali.
Mu kuma an bar mu abubuwa muna na abubuwan. Eh, a cikin tashin hankali.
To tashin hankalin kuma ba abin da za ka iya yi, in ka zauna tare da shi ma masifa za ka mar.
Kuma ƙaruwar juna. Eh, haka ne.
Yawa an ka bar shi ya koma wajen ubangijin kuma shine hutunsa.
Shine zaman sa lafiya, shine zaman sa lafiya.
Kamar dai kamar rikicin da ya samu a garin nan namu.
To wa'annan duk suna nan. Ko menene haka abin yake tafiya. To za ga mafi yawa ba sa magana, amma ƙaramin wali zai yi magana.
Eh. Zai yi magana.
Ha zai yi. Walau ta raka alayhi al'adashu shadid al-mahalik, da kishin ruwa mai tsanani wanda yake halakar da mutum zai same shi, fi barriyatul kafara, a daji fako, wa sha'a bi da merihi, a zuciyarsa yayi tunani an yanzu alaihi da matsaru fi hinin, ba tare da yayi addu'a ba, Allah ya saukar da ruwa a yanzu yanzu biladu ayin, ba sai ya ce rabbana ba, a'a wannan taba zuciyan kawai.
Na'am. Mm. Oh.
Eh, to Allah zai yi. Walau sha an yi fajjirar ma'a fil ard, da zai so ya ce nan gurin a cikin zuciyarsa bai ce komai ba, ruwa ya bubbugo daga nan, ruwa zai fara bubbuga a nan gurin. Eh, min hini asarau min tarfatul aini, ya fi tsanani daga ɗarfa aini. Lakin iza waqa lirrijali haza, idan wannan ya abu ga mazaje, lam yatrukuhu da'iman, ba za su bar shi ba. Idza shariba aw tawada aw qala hajatuhu, to idan suka in suka yi wa in suka tafi akan wannan, to in suka bar ruwan zai damu mutane.
To.
Da wanda ya kai wannan matsayin a wajen Allah ya ga ruwa ya ce ruwan ya fito, to in bai shafe shi ba, to in ya bar shi, to zai game anguwan, zai ci su, ya zama wani sanadi.
Daɗin
Don ba abin da zai iya toshe shi sai shi wanda yake da wannan mukamin.
shi wanda mai wannan muƙamin.
To kaga laɗa masahu fi hinin, sai ya shafe shi a lokacin, au qada hajatahu, ko ya biya bukatansa, kowane irin buƙata ne. Ce Allah wannan duk yana tafiya ne ala babin qaba'il haja. Idan Allah ya biya mutum buƙata, kaman ana nufin a zartar da wani abu a cikin lamarin Ubangiji, to shikenan sai ya sa wani abin ya yiwu kawai sai ka ga an yi. To Yanda abun yake tafiya kenan. Alhasilu, abin da yake yiwa, ai shay'in aradahu fi damirihi, abin da mutum ya zamo. Kuma wannan kasan abin da ya sa hakan yake faruwa, idan Allah yana son mutum ya riga ya kai nihaya, to ba a tafiyar da shi, ba a yarda wani abu ya shiga zuciyarsa, ba a yarda.
Ana ƙoƙarin kare
Yana ƙoƙarin saboda ai ya sa Allah a cikin zuciyarsa, to kar ya zamo ya samu kishiya. In zai waiwaya yana son abu, to sai Allah ya sauri ya biya masa. Eh, saboda kar ya waiwaya ya dinga kallon wani ba Allah ba. Allah yana kishin wannan, kar ya waiwaya. To wannan shine daga ya ɗarsa abu a cikin zuciyarsa kawai sai a yi masa abin.
Suna rijaɗi ma'ana
Eh, tasarruf. Eh.
Za su daga wancan aikin ne suka kawo nan.
Eh, qala ba'd rijal, wasu daga cikin mazaje sun ce, kuntu ahadimu shaykhan min shuyukh al-arifin, wata rana ina hidima wa wani shehi daga shehi arifai, wa qad safartu ma'ahu ila al-hajj akhadumuhu, na yi tafiya da shi zuwa ga aikin haji dan masa hidima. Wa kana fi aqsal Iraq, muna can wajen Iraki. Fakana waqa'a bihi talqu fi dariqi, sai rashin lafiya ya same shi a hanya. Kala ya ce fakana akrabani min kulli lahazatin, fi kulli lahazatin nu'tihi ya qadil haja, sai ya kasance abin ya dame ni, kowane lokaci sai ce zai je bayan gida, cikinsa ya ɓaci, kowane lokaci sai ce zai je bayan gida. Summa nu'tihi ina alma, sai ba shi ruwan alola, bai tawadda ya yi alola, fa shaqqa alaihi zalika, har abin sai ya gajiya saboda wannan rashin lafiya. Hatta wasala ila madinatin, har sai muka shiga wani gari, nazalu bi satiya, sai muka sauka a garin. Qultu lahu, sai na ce masa shi muridin, inna bi hadhihi almadinati daral sabili, a wannan garin akwai gidan saukan baki, kada a addu fiha jami'al adwiyati, an tanada a garin wajen magani lizaul ahati, duk wa'inda ba su da lafiya in suka zo a ba su magani. Fa qultu lahu, sai na faɗa masa, inni uridu dukhul ilaiha, zan shiga garin, la'atika min habi dawa'in yamsukul badana, zan zo maka da maganin da zaka sha ka daina bayan gida. Kala ya ce, fa qala li, sai ce udkhul in shita, to ka shiga garin in ka so. Li kasartu ma ra'a minni min kasartul ihtirazi, saboda ya damu da shi, shi hadimin ya damu da shehin, sai ce saboda na ga ya damu da ni. Wal hirsu, yana kiyayewa ala zalika al'amr, akan lamarina. Kala sai ce falama da kaltu, lokacin falama da kaltu, lokacin da na shiga, qultu sai na ce a zahabu ilal amiri, zan je wajen sarkin garin, liya kali muradi, dan ya biya mun buƙata na saboda shehina. Kala ya ce falama da khaltu alal amiri, lokacin da na je wajen sarkin, fahina ma ra'ani kama, lokacin da sarkin ya gani sai tashi, wa anaqani, ya rungume ni, wa fariha bi, yayi farin ciki da ni, wa bashara bi, sai mun bushara, ka ne kuntu lahu sadiqan muladifan munzu sinina, kamar irin wani wanda ya taba sani na, abokina ne shi, muna an samu muladafa tausasawa. Su marhaba bi, yayi maraba da ni tarhiban aziman, mamaki. Wa qala, ya ce ma hazal lazi harrakaka, menene ya motsa ka hatta shaƙaita ilaina, har ka ji tausayin mu? Kala ya ce ra'aitu minhu ajaban, na yi mamaki fil ikrami wal bururi, da girmama ni da biyayya, ma a kaunuhu ma fa'ala zalika ma ahadan qaddu, wanda kuma sarkin baya yin haka, baya girmama mutane, baya musu irin wannan. Suma qalali, sai ce ma turidu, me kake nema? Fa zakartu lahu hajatun, sai na faɗa masa ga abin da nake nema, wal amr allazi uriduhu min ad-dawa'i, da abin da nake nema na magani, wal imsakil badani, ina son kuma in samu maganin ciwon cikin malamina. Faƙala ya ce hubban wa karamatan, zan yi maka. Suma ƙala li harrasihi, sai ya faɗa wa masu gadinsa, Ala babihi alayya ala babihi al'ana faja'u, ya kira su, sai suka zo min darar sabili daga gidan, wa dahu li, sai suka bashi duk abin da aka bashi. Wan sarabtu mukriman min indahu, sai aka bashi, ya juya yana girmama shi, shi ma yana girmama shi. Falama da khaltu ala shaykhin, lokacin da ya koma wajen shehi, a tsaitu dawa, sai ba wa shehin wannan maganin. Fa zakartu lahu ma fa'ala al-amir, sai na faɗa masa, kaga abin mamaki tare da ni, min farahin, yadda sarkin nan yayi farin ciki, wata azimin, yayi girmama ni, wai ikramin, ya karrama ni, bi halin lam yakun mu'tadan, wanda ba irin halinsa ba ne. Qala, ya ce, fa qala shehu lahu, sai shehin ya ce masa, ana fa'altu zalika kulluhu, ni ne na yi wannan diga.
Ya bar shi a nan ya je ya same shi.
Yes, ya ce shi ya aikata wannan duka. Lama ra'aita hirsuka, saboda na ga kwaɗayinka, wa shauƙika, da damuwanka, wa ihtiraƙika, da ƙwanƙonan zuciyarka, alad dawa'i, akan neman magani na. Wa zahabtu indahu, sai na tafi wajensa. Hibtu alaika an yasu a halaka, na ji kunyan karkaje yadda ka tasan masa ka je neman maganin ya hana ka. Shine sai na shiga jikinsa. An yasu a halaka indahu li adami ma'rifatu bika, saboda bai san ka ba. Wa tastawhash min zalika, wannan shine ya tausasa maka. Fantaqaltu min huna bi ruhi, sai na fita da ruhina. Naqaltu ruhi min jasdi, na cire ruhina daga jikina. Wasa baktuka ilaihi, na je wajensa kafin ka je. Wa dakaltu fi jasdihi, na shiga jikinsa. Hatta labistu ruhahu wa jasduhu, sai na mamaye ruhinsa da jikinsa. Falamma dakhaltu ana allazi qumtu ilaika, lokacin da ka zo din ni ne na tashi maka. Fa inni kuntu hakiman alaika, ni ne maka duk hukunci. La yaqdiru ala takhallufi anni, bai sai saba mun ba. La'ani ana ruhu, domin ni ne ruhin, wa huwa aljasad, shine kuma gangan jikin. Fa fa'altu bika ma ra'aita, sai na aikata maka yadda ka gani. Fa ana alladhi akramtuka, ni ne na girmama ka. Laysa minhu shay'an, babu wani aikin da ya shi. Falama harajtu, lokacin da na fita, wasirtu, na koma, harajtu ruhi minhu, sai na fita daga can, wa rajatu ila jasdi, na dawo jikina. Waddawa'u, maganin da ka zo da shi, la hajata li bihi, ba ni kuma da buƙata da shi, wala uriduhu, ba na nufin sa, wala af'aluhu, kuma ba zan aikata shi ba, ba zan yi aiki da shi ba. Hey, to kaga ya nuna masa ciwon. To wannan shine rijalu tasarrufi. Idan a ƙa'ida a sufanci, idan aka samu wa'inda suka isa a wajen Allah, idan suka yi motsi mara kyau ko suka kawo wani abu mummuna, to sai kawai sai zama maciji. Take yana zaune a gun da yake, sai kaddarta ya zama maciji, sai je sare shi. Ba zai kowa zai ga larurin da ya same shi, zai mutu. Kuma tasarrufi ne, tasarrufi ne. Wani kuma in kaman a daji ne haka, sai shiga jikin jaki misali, sai maka kafa, sai ka mutu. Wani duk tasar duk inda yake so ya yi zai iya yi, ya nuna kowa zai ga abin da sanadi, amma wani ne ya sarrafa shi.
To shin shi rijal tasarruf ya san shi an masa kyautan wannan abun?
Ya san shi yayi. A ba gashi mun karanta yanzu ba.
Eh, shine daga nan na.
Ai maganan sun ne, shi yasa aka kawo maka mutum ɗaya, aka nuna maka ga yadda abin yake.
Eh, eh, na fahimta.
Ai shi ne halin tasarrufi kenan. Duk wani abin da yake faruwa, ko menene abin da yake faruwa, don sun ga dama za su canza abin. Ka fito ne za ka yaƙi mutum, kun taso haikan, sai haɗa ku faɗa tsakaninku.
Malam, ka san wani abu malam? Ka ga Chinese?
Na irin gidajen su suke zuwa su daji su zauna ɗin nan.
Ai Duk ruhi ne ai.
Suna bayin irin wannan abubuwa mana. To na suka samu ikon kyautan wannan abu.
Duk ruhi ne ai. Ai babu abin da in kai duk wannan temple da kake gani kaf gaba ke ɗaya da tashi a saman nan duk da gaske ne.
Yauwa, ka fahimci ina abin da nake nufi.
Duk ruhi ne. In ka duba na India duk ruhi ne.
Haka ne.
Shi ruhi gabaki ɗaya in ka sarrafa shi zai sarrafu. Gangan jiki ne tashin hankali.
Shi ya.
To shi a nan in aka zo ai ko kiristoci ai duk nan wanda guru maharaza da sauransu ai duk ruhi ne. Idan ka ce wannan abin ya tashi, marar lafiya ne zai tashi zai miƙe. Amfani da ruhi ne. Isuwa ne. Ai suna tafiya a Allah. Ai abin da suka zamo zulmani Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah, saboda rashin
Wannan shine Annabi Muhammadu. Da za su gane Annabi Muhammadu a wannan level din, to da kuma ba su fasa wancan din ba, yana nan, yana nan tare da su.
sun ci bulus.
Ai annabin shine damuwa. Ai shi yasa mutane ba su fahimci annabin shi ake nema a gane.
Haka yake.
Amma duk wani abin da ka yi shi tsakaninka da Ubangiji yana yiwuwa, amma annabin shi ne addinin.
In baya ciki ya zama zulmaniya.
Ya zama zulmani. Daga annabin ya shiga shikenan, Allah ya karɓi shikenan.
Haske ya ɗauke. Ya zama babu.
Daga annabin ya shiga shikenan. Wajen shahidi fi haza, yadda zaka gane wannan abun, annal arifa, shi masanin Allah, ya fa'alu ma yuridu, yana aikata abin da yake so, fi kulli shay'in, a cikin kowane irin abu kuma. Illa anna fi hadha mahalli, sai dai cikin wannan abin da nake faɗa muku, mawdu'ul haya'i wal adabi, akwai kunya akwai ladabi. Akwai kunya akwai ladabi. Kana gani wani lokaci mun yi magana da shehi, Allah ya saka masa alkhairi, wani tawassuli yake yi, ya ce Mala Harisu, ya ce wallahi ban taɓa yin wannan tawassulin Allah ya kunyata ni ba. Ya ce Mala Harisu, idan ina neman mutum ba in mutum a muce yana muce, in na karanta wannan tawassulin Allah zai tada shi. Haka Alhaji Hamisu mai gidanka na ya sha gaya maka wannan magana.
Eh, ƙwarai ana gaya wa.
Idan ya tashi zai tafi mai, in zai yi tafiya, in ya zo ya ji shehi bai yi wannan addu'a ba baya tafiya, sai ya fasa.
Sai ya je ya dawo.
Eh, sai ya ba zai yi tafiyan ba, sai ya je ya dawo, sai ya zo ya sake, sai ya ji shehi ya yi wannan addu'ar, to shikenan a lokacin zai tafiya.
Ƙwarai.
Wata rana ya ce akwai motar da ya kai Port Harcourt, sai aka zo sai aka kira shi aka ce an sace mota.
Mm. Ƙwarai.
Da shehi ya yi addu'ar sai ya ce ka tafi za ka samu mota tana nan. Sai shiru. Shehi sai ya sake dawowa wajen shehi ya ce bai samu zuwa ba. Sai shehi ya yi addu'an ya ji, sai ya ce ka tafi za ka samu motar, shakiyanci ne kawai. Ya ce mutane ba su da kirki. Yana zuwa motan ya fara gani, amma kuma an sace motan aka ce.
An sace motar.
Kuma a lokacin ita motar tsadanta za ta iya sayan motoci guda huɗu.
Allah ya
Ƙwarai, haka aka yi.
To haka, to ni mun yi hakan da shehi lokacin da na gama diploma na ABU Zaria, sai ai Sharif shine mushrifina, sai na ce ina son yi rubutu akan Shehu Ibrahim Musaddidu. Sai ya ce a sai dai in fitar da idafa na Alƙur'ani. Sai na ce ba zan yi ba. Na ce ni ga abin da zan yi wanda zai amfanar da ni.
Cajin ya ɗauke.
Sai ce a ba zan yi wannan ba, sai dai in fitar da idafa na cikin Alƙur'ani shine zan yi a madadin Tun da lugatul Arabiya ne. Ni kuma nace masa ba zan yi ba. Sai ce to shi kuma ba zai bari a yi in rubuta, don a lokacin ba a rubutun shehi matukan yana raye, sai in ya rasu. Ka yi tarjumanin rayuwansa a ƙa'idan ABU Zaria ba sa yi, sai daga baya ne aka fara yi. Sai dai in ya yi rubutu ka yi sharha, ka yi a kan. Sai ce to ni shi zan yi. Ya ce a ba zan yi ba. Sai na ce to zan yi shigan ɗariƙan Tijjaniya a Plateau daga 1900 zuwa 1990. Sai ce shi ma ba zan yi ba. Sai na ce to shi kuma zai fi amfana na, ni zan yi domin zan yi abin da zai amfane ne. Sai ce to shi ne mai gani na, shi kuma zai ga yadda za a yi. Na ce babu laifi. Sai na zo na rubuta daga kan Sharu Mai Rana, shine kakan Shehu Abul Fatahi, shine mai shekara 280, daga kansa na fara rubutawa. A lokacin yana Zaria, yana Cikaji, shekararsa 280 a duniya.
Yake raye?
Yana raye. Na ziyarce shi sau 17. Na fara rubutu na wannan a cikin gari ma yake.
Amma yana mu'amala tsakanin mutane ko ya gama?
Na yi komai da komai, ya faɗa min yadda ya karɓa ɗariƙansa a hannun Shehu Tijjani ma ya karɓa. Duk muka yi komai da komai, na gama, na zo na dinga bin mazajen garin nan, sai da na haɗa na rubuta. Da na gama rubutawa sai na je wajen man Sirajo ɗan Shehu Yahuza Zaria, sai na ba shi littafin, ya duba ya gani, ya gyara larabci, sai na buga, sai na ajiye ba mushrif. Na na ƙi cewa ƙala.
A tunda ba ba. Sai kai shiru a
Na shiru. Sai aka zo yana cewa akwai a cikin nan akwai wanda su maimaita shekara.
yana faɗa.
A cikin nan akwai wanda su maimaita shekara. Ko kula shi bai ba. Na gama rubuta komai na buga.
Ka ƙi nuna masa.
Ko ƙala ban ce mar ba, ban ce mar ƙala ba, kuma na ji na daram lafiya ba wani abu.
Eh, to ai.
Sai na dawo Jos, an ba da hutu. Na dawo Jos. Da na dawo sai da aka ɗauki tsawon lokaci na zo na ce wa shehi to ga fayan da muka yi, ga abin da na rubuta, ga abin da na rubuta a zawiya. Na ce to yau zan tafi Zaria, zan kai littafin nan. Shehi sai wannan tawassulin.
Mun gama.
A yana tashi ina zuwa Institute of Education. Sai ina zuwa sai na same shi zai kulle ƙofa. Sai salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam, ahala Jos. Ce mata tait? Na ce al'an. Jita bil bahas? Na ce na'am.
A,
Ya ce arabta iza galaktu baba la yajbirni ahadan bi an afta. Fa qultu arabtu.
Daga baya kenan.
Na ce eh lallai na sani. Sai buɗe ƙofa. Sai muka shiga. Sai ce in kira mai tafin. In yi haka ya haka ya duba ya ce shif hakaza? Ce na'am. Ya ce a turidu an in shitu an as'aluka, ce falaka falakal majal bi an tas'alani. Na sami wani Abubakar Mahmud Gumi ya turo shi wajensa a lokacin. Sai ya zauna, suka zauna tare da shi. Ya tsaya sai da ya duba komai da komai. Ya ce maza maza in je in bayar a buga mun takarda na a bani komai da komai. Na ce dan kwalo uba, ka ce ba ka ji.
ba kai.
Ba ya ce ba ya ji ba.
Eh, na ce ka ce ba ka ji. Har da sallama da komai. Ya ce matal auda.
A'a, bai ce salamun aminci.
Na ce al-yawma insha Allah. Ce labas. Komi da komi ya tattara ya bayar.
Da kuma can ka ji irin kalmomin da yake samu.
Ai kalmar da yake faɗa sai na maimaita shekara.
Ya nan ne gashi.
Sai na maimaita shekara. Ko kula shi ban yi ba.
A to ina.
Wannan shi ne. To haka tasarrufan su yake, haka abubuwan su yake. In dai za ka zo ka ko menene a tsarin shayi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sun yi aiki.
Ƙwarai.
Ya saka musu
Idan da mutum za a ce ya kashe mutum, Idan ya zo wajen shehi, ni ba na gurin, in tambaye shi yaya suka yi da shehi, ya kiyaye kawai kalmomin kawai, ya kiyaye yadda suka yi da shehin. In ya gaya min, wallahi na san abin da Allah zai. Ya kiyaye kawai ya gaya min, ya ce da ya zo ya gaya masa magana, misali shehi ya yi shiru, amma yana magana, yana magana, yana magana, yana magana, wannan ba wani abu. Amma idan ya faɗa masa magana, shehi ya tsaya ɗan kaɗan ɗan lokaci ce ba komai. To in mutane nawa ya kashe, wallahi ba abin da zai faru. In amma kar yana magana, yana magana, in ya faɗa masa shi dai ya tsaya ya yi shiru, ya ce ba komai, ba komai. To in ya ce ba komai ɗin nan, ba komai din ne. Ko da kuma sojoji ne suka tsaya a za su suna sauraron su kama kan kafa su maka kyauta. To wayannan abubuwan da muka gani a wajen mazaje kenan. Ta yaya za a yi a ce mana mutanen banza ne? Ta yaya? Mun rayu da su, mun gan su, mun cuɗanya, mun ci abinci, mun ci mun sha tare da su, kuma mu ga abin da muke gani wanda abin da ya gagara ya zamo sahala. Sai abu ya gagara an rasa yadda za a yi da shi, ka ga abin ya zama kawai a wajensu kamar bismillahir rahmanir rahim. Rubuta bismillah ma ya yi wahala. Ha, mun gane abin da muka gane. Yawa. To su dai suna jin kunya. In aka zo irin wannan mahallil haya wal adabi, sai su ji kunya, su rufe ido, su kau da kai. To wannan ne inda halal hadara, hadarata, in ka shiga hadara, ala an wasafa rida wa taslimi wa subutu lil majabil aqdari. To abin da yake faruwa in aka shiga wannan hadaran wajen siffan yarda da taslimi da miƙa wuya a cikin wannan limujabil aqdari wa tarkul muradati wal ikhtiyari, to sai ka karɓi kaddaran, ka bar muradinka, ka bar zaɓinka, sai ka ɗauki kaddaran ubangijin. Ga abin da Allah yake yi. Wannan shine waɗansu waliyan an ce musu, to mutum waliyi ne ya kamata yi kaza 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 mana, ai ba za su kula ba, ba sa kulawa, saboda za ka sa su su yi bi son zuciya ne. Ta amma in suka zaɓi manufan Allah a kan tafiyan, to shikenan sai ka ga an zauna lafiya. Amma in aka ɗauki burgewa, sai kuma za a yi, amma kuma ka faɗi. Saboda haka suka zamo hailar rijali, shine haila na maza, ba sa zartar da wannan. Wa tarkul muradat wal ikhtiyar falamma kana wasfu haza, duk wanda sifarsa ya zama haka, lam yata atan yaf'ala kullu ma ta'allaqat bihi bashariyatu, baya yiwa ya zo da duk wani abin da tunanin son zuciyarsa ya zo, illa idza waqa bihi al-abrar, sai dai in ya ga cutuwa fi waqtin min al-awqati, ga abin zai faru, ga abin zai zo, sai a ɗauke. Harraka sirruhu wa fa'ala ma arada, sai ya motsa sirrinsa, wa fa'ala ma arada, sai ya aikata abin da Allah yake nufi. Wa ma qauluna, to za mu tsaya nan. Za mu tsaya nan. Za mu sake komawa nisbatu, yawa, ƙurbun nisbatu la ƙurbun musafati. To a nan za ka sake fita ka gane abin da ake nufi. In an ebo ka da karatun, to yadda za ka iya ganewa ya baka manufa, to sai ka haɗa wannan. Akwai wani wali 127, wali na Kargo ne ko? Wani waliyi ne aka yi shi a Kano ne, amma ainihin waliyin zamansa Turawa ne suka zo za su yaƙe shi.
Da Turawa suka zo za su yaƙe shi, za a yaƙe Katsina ne. Wali Mai Kargo. Wali Mai Kargo. Akwai matar da ta